بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكى عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه. الحديث.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 7 ga watan Sha'ban, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan biyu miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 236 a karatunmu na hadisin Zulyadain, wannan shine na 12 ko? Muna fatan mu karkare shi ko wannan zaman ko zama na gaba insha Allah. Ni ma na fara gajiya. A hadisin Zulyadain, kamar yadda aka ji daga karatun dan uwa Malam Nuhu, hadisi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito, cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya musu ɗaya daga cikin sallolin mareci, wato sallah azhar ko la'asar, sai ya sallama a raka'a biyu maimakon raka'a huɗu, ya tashi ya tafi can abin nan gaban masallaci. A lokacin mutane ba wanda ya iya magana, akwai Abubakar da Umar cikin waɗanda suka yi sallah a bayansa, amma ba wanda ya ce komai saboda sun ji kwarjinin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mutum ne da ake kira Zulyadaini, shine ya tashi ya ce ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a qasuratis salatu ko a qusiratis salatu am nasita, an mai da sallah kasaru ne ko sallah ta koma kasaru ne ko ka manta ya Rasulullah? Annabi ya ce kullu zalika lam yakun, lam tuqsar wa lam ansa, ba a mai da sallah ƙasar ba, ba kuma mantawa ne ba. Sai Zulyadaini ya ce bala qad nasita, a'a ka manta, ma'ana raka'a biyu kai maimakon raka'a huɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi sauran jama'a ya ce a sadaqa Zulyadain? A wata ruwaya a haqqun ma qala Zulyadain, maganar Zulyadain haka take gaskiya ne? Suka ce eh ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya kabbara, ya sallaci raka'o'i biyu, ya zauna ya tahiya ya sallama, sannan ya sake yin kabbara ya tafi sujada, ya kabbara ya dago, ya sake kabbara ya yi sujada, ya sake kabbara ya dago, ya sake yin sallama. Wannan shine hadisin Zulyadaini, kuma akan sa ne muke ta karatu. Muna tattauna matsalolin da suka shafi wannan hadisi, musamman waɗanda suka shafi sahau, wato rafkanwa a sallah. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisai waɗanda suka zo da bayanin hukuncin rafkanwa a sallah. Cikin bayanan da muka yi a baya mun nuna abin da wannan hadisi ya ƙunsa na ƙari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a sallarsa, kuma ya yi sujjada ba'adi. Ƙarin ko wanda ya ƙunshi yin sallama ba a mahallinta ba, wannan ƙari ne. Sallamar da ya ta farko sallama ce bisa rafkanuwa, ba mahallinta ba ne, wannan ƙari ne. Tashin da ya yi tafiya Ya bar wurin sallarsa, nan ma ƙari ne. Maganar da ya da Zulyadaini, wannan ma ƙari ne. To duka waɗannan ƙare-ƙare Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sujjada ba'adi. To duk mun tattauna abubuwan da suka shafi wannan mas'ala, musamman abin da ya shafi magana bisa kuskure a sallah. An san cewa magana da gangan a cikin sallah tana ɓata sallah. Mutumin da yake sallah ya magana da gangan, tana ɓata sallah. Akwai wuraren da aka halatta a yi magana, akwai kuma abin da ake cewa mantuwa ko rafkanuwa, ita ma duk mun yi magana akan wannan. Mun yi magana akan yin wani aiki da baya jinsin sallah ba a cikin sallah, ko kaɗan ko da yawa. Duk mun yi magana akan hukunce-hukuncensu saboda dangantaka su da wani hadisi na Zulyadaini. Ƙarshen abin da muka yi tattauna a kansa shine tadakhulus sahw. Zama mutum ya yi sahau, wato ya rabkanwa ba guda ɗaya ba, ya yi rabkanwa a cikin sallah wani adadi. To shin sujjada biyu ɗin nan zai yi ta sahau ko sai ya kowace sai ya mata? Shine ƙarshen karatun da muka matsalar da muka karanta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan rabkanuwar ba jinsi ɗaya bace, ba abu ɗaya ba ne. Yin sallama ba a mahallinta ba rabkanuwa ce. Tashi mutum yayi tafiya bisa kuskure rabkanuwa ne, bisa rabkanuwa. Haka nan magana bisa kuskure ko bisa mantuwa, ko kuma maganar da ta shafi sallah, duka waɗannan abubuwa ne da suka shafi babin rabkanuwa a sallah, ƙari ko rage. To amma duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu sujjada biyu ne kawai. Su sujjadar biyun nan da yayi shikenan ta ƙunshi duka sauran. Matsalar da za mu fara da ita a yau shine, shin mamu shi ma zai riski liman ne a sahawun da liman yayi, a rafkanuwar da liman yayi, shi ma mamu ta shafe shi, ko ko a'a liman kaɗai ta shafa? A wannan hadisi yana ɗaya daga cikin dalilai da malamai suka kafa hujja da shi akan cewa idan liman ya yi rafkanuwa to ta shafi duk wani wanda ya sallah a bayansa, duk wani mamu da ya sallah a bayansa ta shafe shi, ko da shi bai yi rafkanuwar ba. Wajibi ne ga mamu su yi sujjada ta rafkanuwa tare da liman, sujjada ce kabili ko ba'adi, ko da kuwa rafkanuwa bata shafe su ba ko bata shafi wasu daga cikinsu ba. Saboda me suka ce? Saboda sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam duka wannan rafkanuwar da aka samu sai da ta shafi kowa da kowa. To wannan ita ce mazhabar wato daukacin malamai. Kaga dama kana iya cewa ma ijma'i ne na malamai, kamar yadda wasu daga cikin malamai ma sun hikaito ijma'i akan wannan, kamar Ibn al-Munzir cikin littafinsa al-Ijma' da littafinsa al-Awsat. Al-Ijma' a shafi na 40, al-Awsat shafi ya juz'i na 3 shafi 216, 516, ya hikaito cewa wannan ijma'i ne na malamai. Haka na Ibn Hazm a cikin littafinsa Maratibul Ijma' shafi na 33 shi ma ya hikaito cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa in dai liman yayi sahau, yayi rabkanwa, to ta shafi mamu masu sallah a bayansa, ko da su ba su yi rabkanwar ba. Haka na Al-Mawardi a cikin littafinsa Al-Hawi, mujalladi na 2 shafi na 228, shi ma ya hikaito ijma'i akan wannan mas'alar. Saboda haka ana cewa babu wanda ya saba a wannan mas'alar sai Muhammad ibn Sirin, da shi ma za mu ji mecece fatawarsa. Muhammad ibn Sirin wanda ya ruwaito wannan hadisin, ko ɗaya daga cikin marwaita wannan hadisin daga Abu Huraira, ɗaya daga cikin wanda suka ruwaito wannan hadisin na Zulyadaini daga Abu Huraira. Ibn Daqiq al-Eid alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Ihkamul Ahkam, sharhi Umdatul Ahkam, mujalladi na 1 shafi 280, ya ja da wannan hujjar ta Zulyadain cewa ita ce hujjar da take nuna wajibi idan liman ya yi rabkanwa wajibi ne akan mamu shi ma ya yi sujjada tare da shi ko da bai rabkanwa ba. Ibn Daqiq al-Eid ya ce wannan hadisin zai iya zama hujja akan waɗanda suka yi sujjada tare da liman Tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai waɗanda ba su yi magana ba, kuma ba su yi tafiya ba daga nan zuwa can, kuma ba su yi sallama ba. Domin idan aka ce duka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya gama sallah a raka'a biyun da lokacin da ya raka'a biyu ya sallama, dukan sun yi sallama su ma. Sun tashi sun yi tafiya, sun tashi sun yi magana. To kaga su ma ai sun yi rafkanuwa, saboda haka ba za a ce a nan ya zama hujja akan yin akan mamu ya yi sujjada da rafkanuwar liman ba ko da shi bai yi ba. Hadisin ba zai iya cika hujja ba. Haka nan al-Iraqi shi ma, Abul Fadl al-Iraqi, a cikin littafin sa Tarh at-Tathrib a mujalladi na 2 shafi 446, shi ma ya ja da kafa hujja da wannan hadisin, cewa wannan hadisin ba zai zama hujja akan mas'alar ba, domin yake cewa babu wani wanda aka ruwaito cewa daga cikin sahabbai, babu wani wanda aka ruwaito cewa bai sallama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan raka'a biyun ba, domin kuwa dukkaninsu a ransu sun kawo yiwuwar an mai da sallah ƙasar, saboda haka kowannen su ya sallama daga raka'a biyu kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wanda shi Zulyadaini shi iya fitowa ya furta maganar a qasuratu salah, an mai da sallah ƙasaru ne, a qusiratis salatu am nasita. Amma duka sauran ma da suka yi sallama, ai abin da suka sa a ransu kenan cewa sallah mai raka'a huɗu ta koma raka'a biyu. Ba don haka ba ai da ya kamata su tsahirta lokacin da suka ga yayi sallama. To al-Ala'i a cikin littafin sa Nazmul Fara'id shafi na 33 yana cewa a zahirin wannan kissa, zahirinta shine duka waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun yi sujjada da yayi sujjada rafkan waɗanda dukkaninsu sun yi sujjada. Babu wani abin da yake nuna cewa ba su yi sujjada ba, domin gaba ɗayansu tabbas sun yi sallama daga raka'a biyu nan da yayi ba tare da wani ya tashi ya ciko raka'o'insa biyu ba. Dukkaninsu daga raka'a biyun nan suka yi sallama. Yayin da ya yi sallama ya yi sujjada, wato yayin da ya zo kuma ya cika sallah, sun cika sallah tare da shi. A zahiri cewa dukansu sun cika sallah tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Kuma yayin da ya sallama ya sujjada, su ma sun yi sujjada. Babu wani abin da yake nuna cewa akwai wani daga cikin sahabbai wanda shi bai yi sujjada tare da manzo sallallahu alaihi wasallama ba yayin da annabi ya sujjada sahu. Babu abin da yake nuna haka. Wataƙila wani ya ce ai a cikin hadisin akwai waɗanda suka fita, sur'anin nas, akwai da suka riga masu saurin fita ɗin nan sun ma fita. To wani ya ce ta yiwu da suka fita ba su dawo ba. To wannan akwai al-bu'd, a ce sun tafi ba su dawo ɗin ba. Zai wahala a ce sun yi nisan da ba su dawo an yi sujjada da su ba, an cika sallah da su ba. Sannan kuma da wahala a ce waɗanda suke cikin masallaci kowa ya yi gumba wanda ya magana. Saboda haka wannan yake nuna cewa sun yi sujjadar sahau tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yake cewa wa ala taqdiri an naqula inna sur'ana an-nas alladhina kharaju lam yarji'u, ce waɗannan da suka fita ba su dawo ba, ala ma fihi min al-bu'd, tare da cewa wannan abin yana ɗan nisa a fahimta a ce ba su dawo ba. Aw raja'u wa sajadu, ko sun dawo sun yi sujjada tare da shi. Falladhina baqaw fil masjid lam yatakallamu illa jawaban lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke masallaci suka yi magana, dukkaninsu sun yi magana ne wajen ansawa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayar da ya musu. Sani ba akwai mas'ala da malamai suka shigo da ita a cikin mas'alolin wannan hadisin, ban sani ba mun ambace ta ko kuma ba mu ambace ta ba, cewa wajibi ne idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mutum magana ko ya kira shi yana sallah, wajibi ne an sa masa. Ba ta tattauna wannan cikin mas'alolin, wajibi ne an sa masa, an sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko da mutum yana sallah.
Hadisin al-Mu'alla ibn Sa'id yana nuna haka, lokacin da ya kira shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ansa ba, daga baya zo ce ya Rasulullahi sallah nake. Annabi yake cewa baka ji Allah yana cewa ba, ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Baka ji Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku ansa wa Allah da manzansa idan ya kirawo ku ga abin da zai raya ku. Saboda haka wanda yake nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ansa kiransa ko da kuwa sallar farilla ce, ba wai sai ta nafila ba, ko da a sallar farilla ce. To kaga idan ya zanto sahabban da suke masallacin a lokacin sun ansa wa Annabi ne sallallahu alaihi wasallama tambayar da ya musu a sadaka zul yadai, kaga a nan sallar su ba abin da ya same ta, tunda sun yi magana ne ansa ga tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan baya buƙatar su yi masa sujjadar sahau, saboda shari'a ta lamunce musu wannan, ta yarje musu haka. To amma kuma in aka lura cewa ko da ba su yi magana ba, ko da sun zauna ba su tashi ba, a ce ba su yi wani abu na sahau da ya danganci tashi su yi tafiya ba, ko yin maganar da bata halatta a shari'a ba, amma kuma dukkaninsu an yi ittifaki sun yi sallama tare da shi. To kaga idan har sun yi sallama tare da shi, kaga su ma kenan sun yi rafkanuwa, ba za a ce ba su yi ba. Kai ba ka san isa ne ka gudu, ko kai kake sawa ana kashewa. Saboda haka a wannan surar na cewa duka sahabban da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama an samu sahau ta ɓangaren su, wasu an samu sahau ta ɓangaren su ta fuskar tashi su yi tafiya, wasu fita daga masallaci, wasu ta fuskar magana, wasu kuma ta fuskar sallama. Kaga babu wani wanda bai yi sahawan ba kenan. To kaga kafa hujja da hadisin zuriya dai ne akan wannan mas'alar sai ta zama yana dan tarnaki. Ma akwai hadisi muttafaqun alaihi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru, har ya ce wa idza sajada fasjudu. An sa liman dan ai koyi da shi. Haka idan liman yayi sujada ku yi sujada, in yayi kabbara ku yi kabbara, idan yayi sujada ku yi sujada. To kaga wannan ya ƙunshi kowace sujjada da liman zai yi, babu bambanci tsakanin sujjadar da yayi ta rukunan sallah da kuma sujjadar da zai yi ta rafkanwa, ita ma sujjada ce. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi laki fa idza sajada fasjudu, kuma ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman nan ai koyi da shi. Wanda yasa a cikin hadisin Abdullahi ibn Buhaina, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a raka'a ta uku, maimakon ya zauna su ma sai suka miƙe, duk da sun san kuskure ne, amma sai suka miƙe suka bi shi, saboda mutaba al-imam a nan wajibi ce, duk da cewa kai da kake bin shi ka san sahau ne. Idan liman ya yi raka'a biyu a sallar azhar ko sallar la'asar ko isha'i, maimakon ya zauna sai ya miƙe tsaye bisa kuskure, bisa rafkanwa. Mamun da suke bayansa sun san cewa zama zai yi, amma ya riga ya miƙe. Shari'a ta wajabta musu su ma su miƙe tare da shi. Kaga in shi rafkanwa ya, amma su ai ba rafkanwa suka yi ba, amma kuma aka ce su miƙe tare da shi saboda me? Saboda mutaba'a, saboda su koyi da liman. Ashe kaga idan yayi sujjada ta sahau, su ma sai su yi sujjada sahau tare da shi, saboda mutaba'a gare shi, ko da kuwa su ba su yi sahun ba, ko da su ba su yi sahun ba. Saboda haka wannan mas'ala ce da malamai suka yi ijma'i akan ta, in banda abin da ake hikaitowa daga Muhammad ibn Sirin, wanda za mu je yadda al'amarin yake a wajensa. Ibn Hazm a Kitabul Ijma', littafin al-Ijma' nashi, shafi 33, yake cewa wattafaqu anna man adraka as-sahwa ma'a imamihi fa innahu yasjudu lis-sahwi wa in lam yashu. Malamai sun yi ittifaki, sun haɗu akan cewa Wanda duk ya riski rabkanwa tare da limaminsa, to zai yi sujjadar rabkanwa ko da ko shi bai yi ba. ثم اختلفوا في كل من زاد أو نقص، وفي من أدرك وترا من صلاة إمامه وإن لم يسهو أيسجد للسهو أم لا. Sannan suka yi saɓani ga wanda ya ƙara ko ya rage ko ya riski wani ɓangare na sallar limami, wato sallar bata cika ba, ya riski raka'a ɗaya ko uku, wato sallar dai bata cika ba, to shin shi ma zai yi tare da shi ko ba zai yi ba? Sheikh Abu Hamid al-Isfirayini daga cikin malaman Shafi'iyya, kamar yadda An-Nawawi a cikin littafin Al-Majmu' ya nakalto, yana cewa idza sahal Imamu wa sajada lis-sahwi, idan liman yayi rabkanwa ya kuma yi wa rabkanwarsa sujjada, sujjadar rabkanwa, lazima al-ma'mum ma'ahu, to ya lazimci ma mamu su yayi sujjada nan tare da shi. Wa bihi qala kaffatul ulama, wa bihi qala al-ulama kaffa. Wannan ita ce maganar malamai gaba ɗaya, illa Ibn Sirin, in banda Ibn Sirin, fa qala la yasjudu ma'ahu, shi ya ce ba zai sujjada ba tare da shi. To al-Qadi Abu Tayyib at-Tabari alaihi rahmatullah ya naƙalto daga Ibn Sirin cewa yana cewa idza adraka al-ma'muma ba'da salati al-imam, idan mamu ya riski wani sashi na sallar liman, thumma sahal Imamu, sai liman ya rabkanwa, fasajada lis-sahwi, sai yayi sujjada ta wannan rabkanwar, lam yalzam al-ma'mum mutaba'atahu, ba dole mamu ya bi shi ba. Yace li'annahu laysa mawdi'a sujudil ma'mum, saboda ba wurin sujjadar mamu ba ne. Abinda yake nufi, yayin da mamu ya riski raka'a uku a cikin raka'a huɗu, in liman ya tafi yayi sujjada kabli misali, ko ya sallama ya tafi sujjada ba'di, wannan sujjada da zai yi ba ita ce, ba mahallinta ba ne a gurin mamu. Shi mamu, a shi mai sujjadar rabkanwa yana yi ne a ƙarshen sallarsa, ba a tsakiyar sallah ake sujjadar rabkanwa ba. Saboda haka Ibnu Sirin ya ce to kaga in liman yayi sujjadar kabli misali, ya ce mamu in yayi sujjada shi ma tare da liman a nan yayi wata sujjada ba mahallinta ba, saboda ita sujjadar rabkanwa a ƙarshen sallah take, shi kuma bai zo ƙarshen sallarsa ba. An fahimci hujjarsa shi? Kamar misali sujjada qabli, sujjada qabli daman ana yin ta ne gabanin sallama ko? To shi ya riski raka'a uku, sauransa raka'a ɗaya. Liman kuma ya zo ƙarshen sallarsa, amma zai yi sujjada qabli, sai ya tafi yi sujjada qabli. To shi Ibn Sirin hujjarsa ya ce to a nan mamu ba zai bi shi su yi sujjada tare ba, saboda shi ba ƙarshen sallarsa ba ne. Ita kuma sujjada abin nan, sujjada sahu tana kasancewa a ƙarshen sallah ne. Wannan ita ce maganar da shi Ibn Sirin ya faɗa, amma dai malamai sun saba masa a nan. Sun saba masa a nan. Akwai bambanci tsakanin mamu da ya samu cikakkiyar sallah tare da liman, liman ya yi sujjada ta qabli ko ta ba'di, wajen ya zai bi liman, da kuma wanda ya riski wani ɓangare na sallah bai samu duka sallar ba. A nan akwai bambanci tsakanin sujjada qabli da sujjada ba'di. Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa Al-Kafi fi Fiqh Ahli Madina, ka duba shafi na juz'i na 1 shafi 230. Ibn Abdul Barr yana cewa idan liman ya yi rabkanwa amma mamu shi bai yi ba, to zai yi sujjada tare da limaminsa, ba zai saba wa limaminsa ba. Sawa'un adraka dhalika as-sahwa ma'a imamihi wa hadara am la, idza adraka min salatihi rak'atan tamma. Babu bambanci, sawa'un ya riski wannan rabkanwar tare da liman, tana yi wa liman ya yi rabkanwar ne a cikin raka'a farko, Shi kuma bai zo ya shiga sallar ba sai raka'a ta biyu. Kaga baya nan aka yi rafkanuwa, an yi ta a raka'ar farko, shi kuma ya zo raka'a ta biyu ya shiga tare da liman. To Ibn Abdul Barr ya ce to ko da haka din ne, in dai liman ya yi rafkanuwa ko kana nan a sallar sanda yayi ko baka shigo masallaci ba ka shiga sallar sanda yayi, ce za ka yi, amma idan ka riski cikakkiyar raka'a. In ka riski cikakkiyar raka'a, in baka riski cikakkiyar raka'a ba, to a nan abin ba zai lazimce ka ba. Wannan shine ƙaidin da shi Ibn Abdul Barr ya ƙara, cewa idza adraka min salatihi raka'atan tamma, in ka riski cikakkiyar raka'a. Sai ce to idan ya rasa raka'a ɗaya, wato mamu ya rasa raka'a ɗaya a sallar liman ko fiye da raka'a ɗaya, wa kana 'ala al-imami sujudu sahwi qabla as-salam, kuma sujjadar rabkanwa gabanin sallama ta wajaba akan liman. Liman zai yi sujjadar rabkanwa qabli, kai kuma ka riski ka rasa raka'a ɗaya ko fiye da raka'a ɗaya, to sai ya ce sajada ma'ahu, zai sujjada tare da shi. Sabanin maganar Ibn Sirin, zai sujjada tare da shi duk da bai gama sallah ba. A nan me yasa ya lizumce shi ya sujjada tare da shi? Mutaba'a. Wajibi ne ya bi liman, dole ne yana tare da liman, ba su rabu ba, yana cikin komarsa, to dole dole ya bi shi a duk abin da zai yi a sallarsa. Saboda haka duk da cewa sujjada ce ta sahawu, sujjadar sahawu kuma a ƙarshen sallah ake yin ta, amma yanzu liman bai yi sallama ba, kun rabu, kuna tare, ya tafi yayi sujjada ƙabli, to kada ka ce ai kai baka gama sallar ka ba, ƙyale ka kai ma sai ka gama sallar ka ka bi shi. A'a, sai ka yi sujjada ƙabli tare da shi, kuma in kai wannan ka gama shi kenan. Kada kuma ka ce ai waccan ba kai a gurinka ba sujjada ce ta sahu ba tunda ba ƙarshe kai ta ba, sai ka sake wata. A'a, wannan da kuka yi tare da shi ta isa. Shi yasa ya ce fa idza sallama al-imamu qama li qada'i ma alayhi. In liman ya sallama sai mutum ya tashi ya ciko abin da yake kansa. Wa kadhalika law kana al-imamu mimman yara as-sujuda kullahu qabla as-salam sajada ma'ahu thumma qada ma alayhi. Kuma koda ba limamin ba Shafi'i ne, wanda shi yana ganin duk wata rabkanwa sujjada qabli ake yi mata, karatu ya gabata akan wannan. Imamu Shafi'i shi yana ganin dukkan wata rafkanuwa, ƙari ko ragi ko shakka, ce dukkan ta sujjadar sa qabli ce. Wanda ita ce fahimtar sa, duk da cewa wanda ya saba wa hadisai da muka kakkaranta, daga ciki akwai hadisin Zulyadaini. Sujjada ba a ce aka yi hadisin Zulyadaini, kaga ba za a ce duk sujjadar sahau qabli ba ce. To kaddara ka bi wani sallar wani wanda yake ba Shafi'i ne, ka tafi ƙasar da ake bin mazhabar Shafi'iyya, ka bi su sallah, ka tafi Masar ɓangaren da suke Shafi'iyya, ko ka tafi irin su Indonesia ko Malaysia, suna bin mazhabar Shafi'iyya, sai ka bi limami yana da wannan ra'ayin, sai aka yi wato ragi a sallah, abin da aka yi ƙari a sallah, sai liman ya zo zai yi sujjada ƙabli, kai a wajen ka ba'di zai yi, amma shi sai ya yi ta ƙabli, to kai ma za ka yi ƙablin tare da shi. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Kada ka kafe ka ce ka tuno hadisin Zulyadaini, haka kai ba za ka yi wannan sujjadar ba, wace irin sujjada ce wannan? A'a, za ka yi sujjadar tare da shi, sannan ka tashi ka ciko abin da yake kanka na sallolin da suka rage a kanka. To a nan su Shafi'awa sun yi togaciyar wasu mas'aloli guda biyu, wasu sura guda biyu, cewa a nan ba za su shiga ƙarƙashin ƙa'idar mamu ya bi limaminsa a yayin da ya sahau ba. Waɗanne mas'aloli ne ɗin? Ce mas'ala ta farko, idan ya bayyana cewa liman yana da kari, ya bayyana cewa liman alwalarsa ta kare, to sahawunsa ba zai riski mamu ba. Saboda me? Saboda rabiɗar da ke tsakaninsu ta katse. Liman alwalar shi ta kare, shi kenan kun raba gari. Suka ce a nan sahawunsa ba za ta shafe ka ba.
Ko kuma ya zanto mamu ya san sababin sahawun liman, sababin da zai da liman yake ganin yayi sahau, amma kuma shi mamu ya tabbata wannan abin da yake ɗauka cewa rafkanuwa ce zai wa sujjada kuskure ne, mamu ya gane cewa kuskure ne. Misali, liman ya yi tsammanin cewa ya bar wani abu wanda barinsa zai sa a yi sujjadar sahu. Shi kuma mamu yana da tabbacin cewa wannan zato ne kawai liman yake yi, amma bai bar komai ba, komai ya yi, amma tsammani yake ya bari, bai yi ba. Duk da cewa su kansu shawafi ɗin suna cewa wannan abin zai ɗan yi wahalar faruwa. Liman yana jin ya yi rafkanuwa, kai mamu saboda iya yi ka ce kai baka san ya yi rafkanuwa ba, to a kaddara an samu mai iya yi ɗin, shi yana ganin ba haka ba ne. Suka ce to shi kenan, in har yana da tabbaci, yana da yaƙini cewa zato ne kawai liman yake yi, amma bai bar wani abin da zai sa shi ya sujjada ba da sahau, to kai ya bi shi su yi sujjadar nan. Suka ce kamar idan liman ya tashi raka'a ta biyar a sallah mai raka'a huɗu, sai ya miƙe ya taso zai raka'a ta biyar, ya ce ba zai bi shi ba, ba zai bi shi ba su yi raka'a biyar tare, kuma ba zai gina cewa, ba zai gina wato zato akan cewa tana yi wa liman ya miƙe ne saboda a cikin raka'o'insa ya bar wani rukuni da ya sare da raka'a ba. Ko sai idan aka manta rukuni, to wannan raka'a ta tafi kenan, ka tashi sai ka sako, sai ka yi wata. Misali, a cikin sallah sai ka manta Fatiha, ba karanta Fatiha ba, sai bayan ka yi raka'a, ka yi sujjada, ka ɗago, ka gama, sai ka tuna a ashe kai kana farawa kawai bakara ka shiga, ba kai Fatiha ba. To kaga wannan raka'ar duk zaka sare yadda ita ne, da ita da babu duk ɗaya. In ka tashi zaka yi wata sabuwa ne fil a mahallinta. To suka ce yayin da liman ya tashi zai kawo ta biyar, kai ma mu kada ka riƙa cewa to tana yiwa fa ya bar wani rukuni ne fa yasa ya tashi zai ka ta biyar ɗin nan, gara in bi shi. Suka ce a'a, kawai ka ɗauka rafkanuwarsa ce, domin zahiri shine saɓanin haka, sallarsa ta cika, to a nan bai kamata ya bi shi ba, kai ma ba kamata ka miƙe ba, ba za ka bi shi a yi ta biyar tare da kai ba. Amma idan liman ya yi sujjadar sahau a ƙarshen sallarsa, a ƙarshen sallarsa sai ya sujjadar sahau, ka riski sallar daga farko ko baka riske ta daga farko ba, amma dai ka samu da ya gama sallah ya tafi, ko dai kafin sallama ko bayan sallama ya tafi yana sujjadar sahu, to nan wajibi ka bi shi, wajibi ka bi shi. Kada ka ce ban san dalilin da zai sa yi wannan sujjadar ba, don haka ba zan yi ba. Domin a zahiri ba zai yi wannan sujjadar ba sai da wani dalilin da zai sa ta yi, saboda wanda kake bi ya san hukuncin sallah. Wannan ita ce mas'alar da ta danganci sahawun liman ya shafi mamu, ko yayi ko bai yi ba, ko yayi ko bai yi ba ya shafe shi. Don haka duk abin da yayi na sujjadar sahu kai ma za ka yi. To mas'ala ta gaba shine yayin da ya zanto liman yayi sahau, yayi rabkanwa, kowa ya fahimta, amma taurin kai ya sa ce ba zai sujjada ba. Kun fahimci ya rabkanwa amma sai ki, to kai ma mu za ka yi ka rabu da shi, ko ku a'a tunda dai bai yi ba kai ma ba za ka yi ba. Ban ji ba. Dama ita sujjada sahu ai sai da dalili, har kawai ake haka ake sujjada sahu. Misali, ya miƙe inda ya kamata ya zauna. Ya miƙe inda ya kamata ya zauna, ko ya miƙe idan ya zauna. Ka fahimta? In ya riga ya miƙe ai ba a so ya ya zauna ko?
Sunna shine ya ci gaba sai ya yi sujada qabli. To da ya miƙe ana fara subhanallah, sai kuma ya dawo ya zauna daram, ya zauna kaza. To kaga zaman nan nashi ba zai kore masa sujjada sahau ba dan ya dawo. Amma shi a tunaninsa tunda da ya dawo ya kamata ka a ce ya yi sujjada sahau. Sai aka yi sallama sai ya ƙememe ya ƙyale ku ya yi sujjada. Ka gani? Yawwa, kaga ai an ga dalilin da yasa za a yi sujjada. Eh, ai mun wuce wannan. A wai ma mu mun cuce magana in shi yayi kai dole kai, mun wuce wannan. Yanzu yaƙi ne. Eh. A'a, ai duk wani abu da za a samu ƙari ne ko rage ne matsala ne a sallah. A ƙara wani abu da baya cikin matsala ne. A rage wani abu da baya cikin matsala ne. Eh. Duk da dai wajen sujjada ɗin akwai bambanci a malikiya kamar yadda za mu gani a gaba. Akwai inda take zama wajibi sujjada sahun, akwai inda take zama sunna ba wajibi ba. Akwai inda in ba a yi ba sallah ta ɓaci, akwai inda kuma dan ba a yi ba sallah tana nan. Eh. To idan ya ƙi, malamai suna da magana biyu, amma magana mai inganci cikin maganganun malamai shine zai yi sujjada. Idan liman ya ƙi yi, to shi zai yi. Wannan ita ce maganar Imam Malik, kuma ita ce sahihiyar magana a mazhabar Shafi'iyya, kuma ita ce maganar Al-Auza'i, ita ce maganar Al-Layth ibn Sa'ad da Abi Thawr cikin malamai. Saboda suna ganin cewa ko da liman ya ƙi, matuƙar dai ka kula da kuskuren da aka yi, to kai za ka yi. Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan daga Ibn Sirin da Al-Hakam Ibn Utayba daga cikin tabi'ai. Malaman tabi'ai sun yi wannan fatawa. Haka nan Ibn al-Munzir a cikin littafin Al-Awsat ya hikaito wannan maganar da Qatada Ibn Da'amat as-Sadusi, shi ma cikin tabi'ai, duk suna ganin cewa ko liman bai yi ba, inda yayi sahau yaƙin sujada, to Imamu zai yi. Suka ce saboda tawaya ta shiga cikin sallar liman, wani abu na tawaya ya shiga sallar liman na wannan sahawun da ya yi, to kuma duk abin da ya taɓa sallar liman na tawaya to ya taɓa sallar mamu. Idan liman ya ƙi kawo abin da zai ɗora wannan karayar, to kai mamu ba za ka kawo ta ba don ka ɗora karayar. Dan in abu ya wajaba a kanka da shi, ya wajaba a kan shi, ya wajaba a kansa, ya wajaba a kansa, ya wajaba a kanka, sai shi ya ƙi, wannan ƙin yi da ya yi ba zai sauke kai wajibin da yake kanka ba, sai kai ma kai ka sauke naka da kanka. An fahimci maganar su? Ibn al-Munzir ya nauƙaito daga Abu Thawr yana cewa wa zalika anna hadha shay'un wajaba alaihim wa alayhi. Cewa wannan haƙƙin sujjadar wani abu ne da ya wajaba a kansa, ya wajaba a kan mamu. Fala yazulu anhu tarkuhu ma wajaba alayhi, fala yazulu anhum tarkuhu ma wajaba alayhi. Dan yaƙin abin da ya wajaba a kansa shi liman, wannan ba zai kawar da abin da ya wajaba a kansu ba. Wa zalika anna kulla mu'addin faridatan wa ma wajaba alayhi. Kowa li'anna kulla mu'addin faridatan wa ma wajaba alayhi. Kowa yana yin farillar sani da abin da ya wajaba a kansa. Fala yazulu anhu illa bi ada'i. Don haka in ba yayi wannan abin da yake wajibi a kansa ba, to ba zai gushe daga kansa ba. Wannan ita ce magana sahihiya. Muƙabilinta magana da take fuskantar wannan ita ce maganar da wasu suka ce ba sai ya yi ba. Ibnu Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya rawaito daga Muhammad ibn Ajlan yana cewa ra'aytul Qasima, yana nufin Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, ɗaya daga cikin manyan malaman Madina, fuqaha us-sab'a, ya ce na gan shi wa Saliman, na ga Salim dan Abdullahi dan Umar, ɗaya daga cikin manyan malaman Madina shi ma, salla ya khalfal Imam, sun yi sallah bayan wani liman, fasaha sai limamin yayi sahau, Falam yasjud, amma sai ya ƙi yin sujjada. Falam yasjuda, sai su ma ba su yi ba. Kaga kenan ra'ayin waɗannan manyan malamai shine muƙabilin ra'ayin da muka ce mafi inganci. Sun yi sallah a bayansa, ya yi sahabu bai yi sujjada ba, su ma sai ba su yi ba. Haka nan Ibnu Abi Shayba ya rawaito asar daga Yunus ibn Ubayd, yake cewa wani daga cikin limaman masallaci na Juma'a yayi rabkanuwa, amma sai bai yi sujjadar sahau ba. Sai mamu sai suka rabu gida biyu, sai wasu suka yi sujjada, wasu kuma suka ƙi yin sujjada. Sai aka gaya wa Al-Hasan al-Basri ga abin da ya faru a masallacin Juma'a na wuri kaza, liman yayi rabkanwa amma bai yi sujjada ba. Daga ba mutane suka dare suka kasu biyu, wasu sun yi sujjada, wasu ba su yi ba. Aka gaya wa Al-Hasan al-Basri, sai Al-Hasan al-Basri ya ce a ina gaba sai sun yi ba. Haka wannan shine ra'ayinsa, ya ce ina gaba sai sun yi ba. Da aka gaya wa Ibn Sirin, shi kuma ya ce a'a, ina ganin waɗanda suka yi ɗin su suka yi daidai. Kaga magana biyu daga cikin malaman tabi'ai, dukkan su kuma manyan malamai ne a cikin tabi'ai. Ai mamaki shekara ɗaya suka rasu, da Muhammad ibn Sirin da Al-Hasan al-Basri, shekara ta 110. Ibn Jurayj ya rawaito kamar yadda yake cikin musannaf na Ibn Abi Shayba daga Ata ibn Abi Rabah, babban malamin Makka ɗin nan na zamaninsa, tabi'i ne, yake cewa idza lam yasjud al-imam falaysa alaihim sahw. In liman yake yin sujjada to ba rakano a kansu. Wannan shi ma ɗaya daga cikin tabi'ai ne yake ga wannan ra'ayi. Haka nan Hammad ibn Abi Sulaiman, malamin Abu Hanifa, shi ma yana cewa idza awhama al-imam falam yasjud fala tasjudu. In liman ya rafkanwa bai sujjada ba, ku kan ma kakku yi. Haka nan aka ruwaito daga Ibrahim ibn Yazid an-Nakhai kamar yadda yake cikin littafin al-Awsat na Ibn al-Munzir. To waɗannan su suna ra'ayin cewa ba sai an yi ba. Ko wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa, ita ce mazhabar Sufyan ath-Thauri, kuma shine zaɓin wasu daga cikin malaman Shafi'iyya kamar Al-Muzani da kuma Abu Hafs al-Bab Shami, wato Umar ibn Abdullah ibn Musa. Su hujjarsu shine cewa shi mamu yana bin liman ne, wato ɗamfare yake da liman, ba gashin kansa yake ci ba. Idan liman bai sujjada ba, to babu abin da zai sa shi sai yayi. Wannan ita ce hujjarsu. Imam Ahmad yana da ruwaya biyu kamar yadda Ibn Qudama ya kawo. Ibn Aqil daga cikin malaman Hanabila ya inganta riwayar farko. Riwayar farko ita ce riwayar da take cewa mamu zai sujjada ko da liman bai yi ba. Ibn Aqil ya ce wannan ita ce mafi inganci cikin riwayoyi biyu na Imam Ahmad. Yake cewa li'anna salatal ma'mun naqasat bi sahwi al-imam. Domin sallar mamu ta tawaya da rabkan wanda liman yayi, wa lam tanjabir bi sujudihi, kuma bai yi sujjada ba da zai dora wannan kare da aka samu. Fayalzamul ma'mum jabruha. Haka dole ne mamu shi ya dora wannan kareyar yayi sujjadar. Sannan ya kawo ruwaya ta biyu daga Imam Ahmad cewa ba zai yi ba, ya ce saboda shi mamu yana bin liman ne, fa idan liman bai yi ba to babu dalilin da zai sa shi mamu yayi. Amma dai maganar farko ita ce tafi ƙarfi, shine idan liman yayi rabkanwa sai bai yi sujjada ba, to mamu zai yi wannan sujjadar. Wannan ita ce mas'ala ta biyu a yau. Sai mas'ala ta gaba shine hukuncin sujjadar sahau ɗin. Shin sujjadar sahau wajibi ce ko ko sunna ce? Idan an yi sunna, idan ba a yi ba sallah ba ta ɓaci ba. Ko kuma idan aka ce wajibi ne, wajibi ne barinsa zai ɓata sallah, ko wajibi ne wanda in ba a yi shi ba sallah ta yi amma an yi laifi? To nan malamai suke da ra'ayyuka daban-daban. A mazhabar Abu Hanifa, sujjadar sahwu wajibi ce.
Amma ba sharaɗi ce a sallah ba. Wato ba sharaɗi ce na ingancin sallah ba. Idan mutum bai yi ba yayin da rafkanuwa ta kama shi bai yi ba, to ya bar wajibi, don haka yana da laifi, amma sallarsa ta yi. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa. Ya bar wajibi amma sallarsa ta yi, yana da laifi na barin wajibi da yi. Amma a wajen Malikiya su sun kasa, sun bambanta tsakanin sujjada qabli da sujjada ba'di. Ce sujjada qabli, wato wacce ake yi gabanin sallama, ga Malikiya wajibi ne. Idan mutum ya bar ta da gangan bayan ta kama shi ƙi, ya ɓata sallarsa, sallarsa ta ɓaci. An fahimta bambanci da maganar Abu Hanifa. Abu Hanifa duka sujjada sahau a wajibi ce, amma rashin yin ta baya ɓata sallah. Me ra'ayin Abu Hanifa, Hanafiya, game da sallar qabla ake ko ba'da ko ba'ad ne? Shi dama sai an yi sallama ake yi, saboda haka shi yake ganin ba ta da alaƙa da ɓata sallah. An gane, dama sai ka yi sallama ka gama sallar ka sannan ka yi ta. Shi a gunsa babu ƙabli. Amma a gurin Maliki akwai ƙabli, akwai ba'adi. Kace ita ƙabli ɗin in kula tana ɗamfare da sallah, domin kafin ka yi sallamar fita daga sallah kake yin ta. Saboda haka wani ɓangare ne na sallah. Kace in kai ganganci ka ƙi bayan ta kama ka, to sallar ka ta ɓaci. Inda gangan ka ƙi, sallar ka ta ɓaci. Amma ita ba'adi suka ce ita wannan sunna ce, mandubi ne, yana da kyau ka yi. In baka yi ba, a can sallar ka ta ɓaci. Sannan kuma kana da dama ko bayan shekara nawa ka manta ka tuna ka yi kayanka. Saɓanin ba ƙabli, ƙabli in ka manta ta aka daɗe baka yi ba, sai dai ka sake sallah. Amma ita ba'adi a gurin Malikiya kana da sujada ba'adi a kanka sai baka yi ba, ka manta, to shikenan duk sanda ka tuna ka je ka yi kawai ka yi. Ko bayan shekara ɗaya ka tuna, ko bayan shekara 2 ka tuna, ai akwai wata rana ka yi sallah ka yi ka ce za ka yi ka manta, sai ka je ka yi alwala. In ba ka da alwala ka yi, ka cike wannan gurbi. Wannan shi ne ra'ayin Malikawa. Masu Shafi'awa a gurin su hukumu sujudu sahwi sunna ne. Wannan shine maganar jumhurin malaman su cewa sunna ce. Ma'ana sunna, sallah ba ta ɓacewa don ba a yi ba, duk da cewa sujjadar su gaba ɗaya ƙabli ce, amma duk da haka suna ganin ba tilas ba ce. Imamu Ahmad shine ya kasa ayyukan sallah gida uku. Akwai waɗanda rukunai ne, sallah tana ɓaci in ba a zo da su ba, duk wanda ya bar su da gangan sallarsa ta ɓaci. In kuma rafkanwa ya yi, to dole ya dawo ya yi su. Ina ga wannan ba shi kaɗai ba, sauran malamai ma haka suke akan wannan, duk da ba su yi wannan tafsilin ba, amma haka ne. Kamar yadda muka yi misali, mutum da ya manta Fatiha dole ya dawo ya riskar da wannan Fatihar, ba zai yiwu ya yi mata sujjada sahau ba. In kuma da gangan ya ƙi yin Fatiha, sallarsa ta ɓaci. Yana ji yana gani ya ƙi Fatiha, ya ce shi bai gani Alƙur'ani ba, ba inda aka ce a karanta Fatiha, ce aka yi faƙar umma ta yasar bil Qur'an, da haka shi ba zai yi Fatiha ba. Ba akwai yan ƙalaƙato ba. Saboda haka duk abin da ba a Qur'ani su ba addini ba ne. Abinda da aka ce annabi yayi, to su wannan ba hujja ba ne a gunsu. Ba ruwansu ma da mai annabi yayi. Su ne annabawan kansu. Su suke yi wa kansu tafsiri yadda suke so, ba sa san na annabi. Wanda ya bar Fatiha da gangan, sallarsa ta ɓaci. In kuma bisa rafkanwa yayi, to dole ne ya riskar da wannan abun, ya dawo ya yi shi a mahallinsa. Kamar takbiratul ihram, kabbara harama. Yawanci mutane musamman waɗanda suke zuwa an yi ruku'u, da yawa wasu ba sa kabbara harama ba. Da ya zo ya gama ayi ruku'u, Allahu akbar, sai ta ruku'u.
Maimakon ya yi kabbara harama sannan ya kabbara tafiya ruku'u, a'a, wai shi kai rasa raka'a, sai ya je rasa sallar duka kuma. Domin zarar bai kabbara harama ba, to kawai tafiya ake ba shi, saboda bai shigo cikin sallar ba ma. Yana zaton da shi ake tafiya amma ba shi. Saboda ita kabbara harama babu wanda zai ya manta ta su ce kuma zai yi wani abu wai ya tada sallarsa. Karatun Fatiha, ruku'u da sujjada. Sujjada guda biyu, in kai ɗaya ka manta ɗaya, to shikenan wannan raka'ar ta tafi, sai ka yi wata a madadinta. To wannan rukunin na irin waɗannan ayyukan babu wani abin da zai iya gyara sallah in aka bar su, sai dai an zo an yi su, kuma da gangan aka ƙi to sallah ta ɓaci. Rukuni na biyu su ne wajibai. To wajen wajibai ɗin nan ne ake saɓani da Imam Ahmad ko da mazhabar Hanabila, ko wasu abubuwa da suke wajabta su, sauran mazahib ba sa wajabta su. Sauran mazahib ba sa wajabta su. To su a gurin su duk wanda ya bar wani abu na wajibi da gangan, sallarsa ta ɓaci. In kuma bisa rabkanwa ne sallarsa ba ta ɓaci ba, to amma zai yi sujudu sahwi a madadin barin wajibi. Kamar takbiratul intiqal, ka tafi za ka tafi ruku'u kai kabbara, in ka dago abin nan, in ka tafi sujada kai kabbara, in ka ɗauka sujada, wannan kabarbari su a gurin su wajibi ne. Kaga a gurin Malikiya ba wajibi ne. Gurin Malikiya in ka bar kabbara uku to za ka yi sahu. In ka manta ɗaya ko tasbihi, su a gurin su wajibi ne. Ka yi tasbihi aƙalla ƙwaya ɗaya a cikin ruku'u, tasbihi in ba kai ruku'u ba tasbihi ko abin nan, to ka bar wajibi. In da gangan kai sallar ka ta ɓaci. In ko ba da gangan kai ba, rabkanwa ne, to za ka yi sujada ta abin nan ta sahau. Tahiyar farko da zaman tahiyar farko duk a gurin su wajibi ne. Amma in aka manta shi to za a iya yin rabkanwa, sujadar rabkanwa. Haka nan suka ce wajibi ne akan sai sujadar rabkanwa idan ya ƙara wani aiki a sallah, aikin da yin sa da gangan yana bata sallah, kamar mutum ya manta yayi tafiya ko ya manta yayi magana bisa rabkanwa, to wannan sallarsa abin nan zai yi sujadar rabkanwa, kamar yadda ya faru a hadisin Zulyadaini, kamar yadda muka gani. Sai sunan waɗanda suke na ƙauli ne, sunan ne ƙauliya, sunnoni ne wanda ake yin su da baki, ba wajibai ba ne, kamar du'aul istiftah, kamar yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim a farkon Fatiha, kamar faɗar amin bayan an gama karatun Fatiha, kamar karatun sura, kamar bayyana karatu da ɓoye karatu da sauran irin waɗannan. To a nan suna cewa ba wajibi ba ne mutum yayi sujjada sahwu dan ya manta wannan. To shin zai yi tadarukin su? Su ma nan riwaya biyu ce daga Imam Ahmad. Saboda haka da yawa daga cikin malamai, kamar yadda Ibn Rajab yake cewa a cikin Fathul Bari, mujalladin sa na 9, shafi na 475, yana cewa da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa sujjadar rabkanwa wajibi ce, wajibi ce. Kuma hujjarsu ta zamantowar ta wajibi, umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa a yi sujjadar rabkanwa, ya zo da umarni kamar a cikin hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kuma hadisin Abu Huraira. Thumma liyasjud ko falyasjud sajdatayn, haka falyasjud sajdatayn. A ka'idar umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wujub, wajabci, sai idan akwai wani abin da yake nuna cewa umarni ne ba na wajabci. Dalili na biyu kuma suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dimanci haka. Yana da wahala a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu inda aka samu Annabi ya yi rafkanuwa ko bai sujjada rafkanuwa ba. Dawwama da yayi akan aikata hakan yana nuna cewa ba kawai sunna ce ta in an ga dama ba, sunna ce ta wajibi. Alqadi Abdul Wahhab daga cikin Malikawa, a cikin littafinsa Sharhur Risala, mujalladi na 4, shafi na 23, yayi hujja da wannan, yayi hujja da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama Sannan ya hujja da ayyukansa, saboda a gurin Malikiya asali aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dullu ala rujub. Sannan suna cewa wani ragi ne aka samu, kamar kabli, sace ragi ne aka samu a cikin sallah, saboda haka dole ne a ɗora wannan ragin abin da asalinsa a cikin sallah yake, to in aka rage shi wajibi ne, kamar hajji ce, suka ce kamar hajji, da abin da yake cikin hajji in aka bar shi to ana yin fidiya domin a ɗora wannan abin nan, abin da ya raguwa. To al'ala'i cikin Nazmul Fara'id yana da magana da yayi akan masalik, hanyoyin da waɗanda suka wajabta sujudu sahwi suka kafa hujja da su, da kuma tattaunawa da akan wannan. Ina ga babu lokaci balle mai tattauna wannan, amma dai a dunkule wannan shine maganar da Malikiya suka faɗa tana da ƙarfi. Sujadar qabli wanda za a yi ta a cikin sallah saboda ragin da aka yi, wannan ta fi zama wajibi sama da sujada ta ba'di wacce ana yin ta ne saboda ƙari. Amma dai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na ga duka wajibi ne, sawa'un qabli ce ko ba'di, duka wajibi ne. Akwai hujjoji da suka yi magana akan su, amma ba lokaci, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.